Wannan ke cewa Allah ya kara mana lafiya. Ya ce wani wanda ya girme shi ne ya ba shi kuɗi ya siyo masa taba, shi kuma sai ya gudu da kuɗin bai siyo taba ba. Shi ne ke tambaya wai ya yi laifi, ganin cewa wai taba ce kamar bai halatta ba, to shi ne shi kuma ya siyo masa ya gudu da kuɗin.
To ai gudu da kuɗin ya fi laifi, ya yi sata. Bai kamata ya gudu da kuɗin ba. Abu ɗaya za a halatta masa a wannan harka, dole zai biyayya ga yayansa, sannan kuma ba zai taimako ba a aikata abin da bai kamata ba, ko ba zai sace kuɗin ba. Dan in ya gudu da kuɗin kaga ya yi sata. Abu ɗaya kawai zai zama halali gare shi shine yayin da wani ya aike shi so abin da amfani da shi bai halatta ba, ba mata ba ba ko me ko giya ce. In ya karɓa ya tafi ya ce ya dawo ya ce na nema na nema ban samu ba, ƙarya ce amma ta halatta ya yi. Amma in ya gudu da kuɗin kuma ya ci haram ai. Tunda ba zai iya matsawa ya ce tunda wansa ne ko sama ne cewar ka bari kar ka sai kaza ko kar ka kaza, kaga ba zai iya ba. Sai dai kawai ya ƙarya, in ya so ya dawo masa da kuɗinsa ko ya je ya nema ya siya ko ya sa wani ya je ya siyo, in ya haka ya taimaka. Amma bai kamata ya gudu da kuɗin ba, kuma bai kamata ya dubi sama da shi ya aike shi ya ce ba za shi ba. Sai dai tunda abun akwai abun nan ɗin ƙyami a ciki sai a yi ta dabara.